Labaran Afirka, bari mu fara da Burundi, inda rikicin siyasa na shekara 5 ya ɗaiɗaita tattalin arzikinta, ba ta da tabbacin al'amura za su gyaru kafin zaɓen da za a gudanar mako mai zuwa. A ƙasar Gini, bayan da jama'a suka yi zanga-zangar nuna gajiya da dokar takaita fita saboda COVID-19, inda mutum bakwai suka mutu. Magajin garin Mogadishu, babban birnin Somalia, ya bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu a sanadiyar COVID-19 ya ninka adadin da hukuma ta bayyana sau 10, a cewar Jami'ar Johns Hopkins. Hukumomi a ƙasar Kenya sun fara gwajin direbobin manyan motoci a Busia da ke kan iyakar ƙasar da Uganda don hana shigo da cutar coronavirus ƙasar. Ciniki ta intanet ya bunƙasa sosai a Senegal a wannan yanayi na annobar coronavirus. Radidos ya bayyana ƙaruwar ayyukansa da kashi 80 cikin 100.